Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Bayan da ƙasashen Italiya da Malta suka ƙi karɓar 'yanci rani 600 da suka rasa nayi a cikin teku, Spaniya ta ce za ta karɓe su yanzu. Kisan wani ɗan majalisar dokokin Uganda da kuma jana'izarsa a yau ya janyo tashin hankali da kuma fushi da gwamnati. Wasu ƙungiyoyi a Rasha na horar da ma'aikata yadda za su saki fuskokinsu su kuma riƙa yin murmushi gabanin gasar cin kofin duniya a ƙasar. Spaniya ta ce za ta karɓi wani jirgin ruwan aikin ceto wanda ya rasa nayi a tekun Bahar Rum ɗauke da 'yanci rani fiye da 600 a cikinsa, bayan da Malta da Italiya suka ƙi ba shi izinin sauka a ƙasashensu. Ministan cikin gidan Italiyan ya ce ba zai bari ƙasarsa ta zama abin da ya kira gagarumin sansanin 'yan gudun hijira ba. Ga rahoton Aishatu Musa.
A ranar Asabar ne jirgin na Aquarius ya nufi tekun Mediterranean kamar yadda ya saba don ceto rayuka. Jami'an rundunar mayaƙan ruwan Italiya sun nuna masa hanyar kaiwa ga 'yanci ranar da ke ƙoƙarin tsira da ransu a gaɓar ruwan Libya. Aikin ceto ne mai wuyar gaske, to amma daga ƙarshe kowa ya tsira. Daga nan sai jirgin na Aquarius ya nihi arewa yana zaton zai tsaya a tashar ruwa a Sicily. To amma sabuwar gwamnatin Italiya ta ce a'a, ba za ta sake karɓar mutanen da ta taimaka aka ceto ba. Ita ma makwabciyar ƙasar Malta ta rihe tashoshin jiragen ruwanta. Jirgin Aquarius ɗin ya rasa nayi a teku, ɗauke da ɗaruruwan mutane da ke cikin tsaka mai wuya.
Muna ɗauke da ƙananan yara fiye da 100 da jarirai da mata masu yawa, bakwai na da juna biyu. Lamarin zai ci gaba da taɓarɓarewa. Jirgi ne mai ɗaukar mutane 500, amma a halin da ake ciki yana ɗauke da mutane 620.
Mutane da yawa a Italiya sun husata da 'yanci ranar da ke ta tuɗaɗa zuwa can. Jam'iyyu masu rajin kare 'yancin jama'a sun hau mulki a Italiyar bayan sun sha alwashin magance matsalar. Kwana 10 da kama aiki sun yi nasara ta farko.
Gwamnatin Spain ta taimaka wajen warware matsalar. Ko shakka babu, Tarayyar Turai ba za ta tafi a haka ba. An buɗe sabon babi a yau.
Tsoma bakin Spain ya taimaka wajen warware matsalar jirgin na Aquarius. To amma me zai faru idan a nan gaba kuma wasu 'yanci ranin suka doshi Italiyar?
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. An binne wani ɗan majalisar dokokin Uganda wanda aka kashe a ranar Juma'a a garin Arua da ke arewacin ƙasar. Wasu 'yan bindiga ne akan babura suka harbi Ibrahim Abiriga tare da mai gadinsa a ranar Juma'a. Wasu magoya bayan 'yan majalisar dokoki dai sun yi ƙoƙarin kai hari kan ofishin 'yan sandan garin Aruwan a ranar Lahadi saboda harzikar da suka yi. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Ibrahim Abiriga ya yi aikace-aikace da yawa a rayuwarsa. Ya fara da aikin soja a rundunar tsohon shugaban Ugandar Idi Amin. Daga baya kuma ya kasance babban mai goyon bayan shugaba Yoweri Museveni a majalisar dokoki. A ranar Juma'a ne aka bindige Abirigar tare da ɗan uwansa. Magoya bayan Abirigar a mazaɓarsa sun nuna fushinsu. In ji su, gwamnati ta kasa kare ɗaya daga cikin manyan magoya bayanta. Jiya Lahadi sun yi ƙoƙarin kai hari a wani ofishin 'yan sanda. Daga baya sun lalata wani ɓangare na gidan ɗan majalisar dokokin. Sai dai nan da nan dakarun tsaro suka tsoma baki. Ba wannan ne karan farko da aka kashe wani babban jami'i a Uganda a baya-bayan nan ba. Shekara ɗaya da ta wuce an kai wa wani jami'in ɗan sanda hari. An kuma halaka malaman addinin Musulunci fiye da 10. Kafofin yaɗa labarai kuma na ƙara ba da rahotanni na sace-sacen jama'a da kashe-kashe. Hakan na janyo ƙaruwar zaman ɗarɗar da wasu ke cewar yana haddasa shakku game da halaccin mulkin shugaba Museveni.
The president in the whole of Africa is looked at as
A dukkan ƙasashen Afirka ana ɗaukar shugaba Museveni a matsayin mutumin da ke tunkarar matsalolin tsaro masu sarƙaƙiya.
Ya tura sojojinmu Somaliya da Equatorial Guinea, saboda haka ya kamata shugaban ya shawo kan waɗannan matsaloli da ke tasowa ba tare da ɓata lokaci ba.
As quickly as possible.
Amma a cewar gwamnati komai ya koma daidai, kuma Mr. Museveni ya sake yin alƙawarin samar da kyamarorin tsaro da fasahar binciken laifuffuka domin 'yan sanda.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Najeriya sun ceto yara 10 da aka yi fasakaurinsu zuwa Moscow, dukkaninsu na da katin shaidar magoya bayan 'yan ƙwallo na FIFA. Kuma hukumomin sun yi imanin cewa masu fasakaurin na amfani da gasar cin kofin duniyar ne domin shigar da yaran cikin Rasha. An da ya kama mutum 5 yanzu haka. Amurka ta ce tattaunawar da suke tare da jami'an Koriya ta Arewa gabanin taron da za a yi na gudana cikin sauri ba kamar yadda aka yi tsammani ba. Shugaba Trump da kuma Kim Jong-un za su gana ido da ido a Singapore a ranar Talata. Fadar White House ta tabbatar da cewa shugabannin biyu za su yi ganawar keke da keke, amma za a samu masu aikin tafinta a wajen. An rantsar da bakar fata na farko a matsayin mamba na Majalisar Dokokin Hungary. Olivier Kutish Tokush zai wakilci wata ƙaramar jam'iyyar adawa a Majalisar Dokokin da 'yan jam'iyyar Prime Minister Viktor Orban masu ƙin jinin baƙi suka mamaye ta. Sabon ɗan majalisar dokokin ya ce yana son canza irin tunanin da 'yan Hungary suke da shi game da baƙi. Gabanin gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya, wasu ƙungiyoyin Rasha na gudanar da wani horo na musamman domin koyawa ma'aikatansu yadda za su rinka sakin fuskokinsu ga baƙi, musamman ma murmushi. BBC ta halarci ɗaya daga cikin tarukan horaswar domin ganin ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Ma'aikatan kamfanin jiragen ƙasa na Rasha kenan suna ɗaukan darasi a wannan cibiyar ba da horo, kuma yau suna koyon yadda za su yi murmushi ne. Rashawa dai ba sa fara'a bainar jama'a, amma ganin cewar ma'abuta wasan ƙwallon kafa fiye da miliyan 1 ne za su je ƙasar domin gasar cin kofin duniya, Rasha na so ta burge su.
Galibi Rashawa ba sa murmushi, shi yasa ma idan baƙi suka zo ƙasar nan sai su ɗauka cewa mutanen Rasha ba su da kirki. Muna buƙatar mu koya musu yadda za su yi fara'a.
Wannan mutumin yana kan hanya. Ku dubi haƙoransa sai ƙyalƙyali suke, in ji malamarsu. Sai dai kuma a Rasha yin murmushi a bainar jama'a zai iya jefa mutum cikin matsala.
I once got stopped by police.
Ɗan sanda ya taɓa tsayar da ni a hanya. Ko da na tambaye shi saboda me, sai ya ce min kina murmushi. Hakan wani abin zargi ne.
Ga alama dai waɗannan Rashawa ba su damu a zarge su ba. Suna ɗaukan darasin yoga ne kan yadda ake dariya da fara'a.
Wannan darasi yana sa ina jin daɗi. Ina jin ƙarfin jikina, sannan ina jin cewa komai na iya faruwa, kuma zan iya yin komai.
Dariyar dai za ta iya zama jiki ga mutum, amma abu ne mai ɗan ban tsoro. Sai dai kuma wata alama ce da ke nuna cewa duk da shan kunun da suke, Rashawa na iya sa mutum dariya.
To a labarin wasanni, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ghana Kwesi Nyantakyi ya yi murabus daga mukaminsa na FIFA da na kuma na hukumar ƙwallon kafar Afirka wato CAF. Wani hoton bidiyo da ya bayyana a makon da ya gabata ya nuna shi yana karɓar kyautar kuɗi ta dala 65,000 daga wani ɗan jarida da ya ɓadda kama. Ya dai musanta cewa ya yi ba daidai ba. An naɗa tsohon kaftin ɗin Arsenal Patrick Vieira a matsayin sabon manajan kulob ɗin Nice na Faransa. Tsohon ɗan wasan Man City da na Inter Milan kuma ɗan wasan tsakiyar Juventus. Wato Juventus ya yi wato yana cikin kakar wasansa ta uku kenan a matsayin shugaban kocin New York City. Ana cewa shi zai gaje Arsene Wenger Arsenal kafin naɗin Unai Emery. A wasan tennis kuwa, Rafael Nadal ya ce yana son ya wuce Roger Federer a bajintar da ya nuna a ɓangaren wasan tennis na maza, amma ya ce bai damu sai lalle ya kamo abokin hamayyar tasa ba. Nadal ya lashe gasar French Open a karo na 17 a ranar Lahadi bayan ya doke Dominic Thiem ɗan ƙasar Austria. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.